Abin da na fahimta, babu abin da zai sauya wannan abin. Kawai dai akwai wani gibi ko ɓangaren da ni zan cike masa ne, shi yasa yake son komawa ta gare sa. Amma daga yanzu na fahimci komai, kuma ba zan ƙara bari rayuwata ta ƙara shiga wani hali ba. ‘'Ya'yana nawa ne har abada. Da wayar Yaya Salisu na yi amfani na kira Abba. Ina kuka, dama na haddace lambarsa, sai da na saka na ga shi ma ashe yana da lambarsa. Ina jin kuka da damuwa yasa Abba ya ce na zauna a inda nake, ga su nan zuwa shi da Malam. Bayan na faɗa musu ina gidan su Yaya Isa, sai da na ji muryar Abba na buɗe ƙofa ina kuka. Gabansu na zube na haɗa hannaye na biyu ina faɗin, "Abba, in na ce na fasa koma gidan Ishaq ranka zai ɓaci? Ba za ka kalle ni a wacce ta maida ka ƙaramin mutum ba?" Sai Abba ya saka hannu ya ɗago ni cikin wani yanayi muka isa har falo. Kan ɗaya daga cikin kujerun falon ya zaunar da ni. Su ma duka suka samu gefe na suka zauna. Cikin tausasawa Abba ya ce, "Ba zan taɓa cewa ba Fa'iza, dama ai zaɓin naki ne ba namu ba, ko ba haka ba Malam?" Sai ya jinjina kai yana faɗin, "Ƙwarai da gaske." Cikin kuka na zayyane ma Abba komai da ya faru tsakanina da Ishaq. Na ƙarashe da faɗin, "Abba, ko waye ka aura min, ni dai ka taimake ni kada ka aura min Ishaq, saboda ya ce ni datti ce, ba zan je na gurɓata masa tarbiyyar 'ya'ya ba." Na ƙarasa faɗa cikin gunjin kuka. Abba ya shiru, ransa ya ɓaci ya kasa magana. Malam ne ce, "Subhanallah, shi kuma ya zai yi haka? Ana maganar aure kuma zargi na shigowa ciki." Abba ya huci kafin ya ce, "Ai shi kenan, ba komai. Dama zaɓin na baki da kaina, ban miki katsalandan ba ne, saboda wata rana ko ba ni ki iya sanin abin da ya dace da ke. Tunda ya ce haka ya gama magana, ba kwantai kika yi ba Fa'iza, ke 'yar baiwa ce." Kalaman Abba suka sanyaya min rai, duk da ban kawo ma Injiniya a lokacin ba, na riga na yanke hukuncin gwara na auri ko ma waye. Har ga Allah shi kanshi Injiniya bai san da sauyin maganar ba. Tsakanin Mama ko Anty Binta an rasa mai iya magana, ballantana su fahimci yadda aka samu wannan sauyin. Haka ɓangaren su Gwaggo ma suna ta jimamin garin yaya aka samu sauyi ba tare da kowa ya sani ba, sai dai ba amsa. Amma ta rangaɗa guda ta yi rawa ta yi juyi, tana zaune ina kallon ta. Kamar an zare min wani mutuwar jiki haka na ji, sannan na ji gabbaina da suka yi sanyi sun tashi daga suman da suka yi. Sai da muka yi sallar azahar amma ta sa ni gaba muka koma gidan Gwaggo. Ba wasu jama'a sosai sai na gida. Muna shigowa Yaya Mariya ta saka guda tana faɗin, "Shi daman alkhairin Allah baya tashi." Dama ita bata so wani ya Ishaq na ce zan koma ba. Duk da jikin Badariya ya yi sanyi, bayan Nana Fatima ta rungumo ni tana faɗin, "Ina taya ki murna 'yar uwata. Allah ya sanya alheri." Na amsa mata da amin ƙasa ƙasa. Sai Badariya ita ma ta ƙaraso tana faɗin, Ina murna Anty Fa'iza, Allah ya sa gwara da aka yi." Na amsa mata ina kallon ta. Zainab ce ta kira ni na ɗaga. "Shikenan sai ki mana haka Maman Amir?" Ta faɗa a sanye cikin wani yanayi. Na ce, "Ba haka ba ne Zainab. Shi bai faɗa miki ya ce baya son datti a gidansa ba? Kin ga kuwa tunda ni datti ce ya kama ni da kwarto, bai kamata kuma na koma masa ba." Cikin damuwa ta ce, "Wallahi duk ya faɗa min komai, ya ce kishin ki ne ya rufe mai ido, amma ba har zuciya ba, ba haka ba ne. Gashi nan da zazzaɓi ya dawo sai rawan sanyi yake yi, yana kuka yana kiran sunanki. Sai na ji daɗi, ko banza shi ma zai ji abin da na ji a cikin raina." Cikin murmushi na ce, "Allah ya bashi lafiya. Ba ni da abin da zan yi masa, bakin alƙalami ya riga da ya bushe Zainab." Cikin wani irin sanyi ta ce, "Yanzu shikenan Maman Amir?" Sai na ji ni ma tausayinta ya kama ni. Cikin ƙarfin hali na ce, "Shikenan ba shikenan ba. Akwai amanar 'ya'yana a wajenki Zainab, ki kula min da su, ki kuma yi haƙuri da su, ki yi musu gyara a inda suka yi kuskure. Allah ne ya haɗa mu ba Ishaq ba, saboda haka bai isa ya raba mu ba. Za mu ci gaba da waya da zumuncin mu insha Allah." Cikin tausasawa ta ce, "Haka ne, ina yi miki fatan alkhairi. Allah ya ba da zaman lafiya." Na amsa mata da amin. Ita kanta Zainab ta san alhaki na ke bibiyan Ishaq. Dama tun kafin dawowar su Daɗi ya kira ta ya faɗa mata ga yadda abun ya kaya. Ta sanar da ni har ga Allah ba ta baƙin ciki da dawowar Fa'iza, amma ta yi farin ciki da ya rasa ta. Ko domin haka ya zame masa izina, gobe ko kashi ya aura sai ya san yadda zai yi ya daraja ta. Washe gari Litinin su Abba suka koma Kaduna, Yaya Asiya ma ta koma Kano, Badariya ma direba ya zo ya ɗauke ta. Ta ɗau hanyar gida. Ya rage daga ni sai Nana Fatima sai Baba Ati. Inno an tafi da ita saboda zuwa asibiti. Nana Fatima sai Talata ta tafi, amma ta so na bi su, na ce mata zan taho daga baya. Ta ce gyara za ta min na sosai. Injiniya Abdulbasit shi ne asalin sunan kakan Injiniya wanda ya haifi mahaifinsa.
Su asalinsu tun tale-talen kakan kakanninsu Yarabawan Ilori ne, amma aiki da kasuwanci ya sa suka tashi garin Benuwa, amma ba haifaffen nan ba ne. Nan dai suka girma suke kuma gudanar da rayuwarsu a tsakiyar Benue. Sai dai aiki da karatu na fidda wasu daga garin, amma kusan dukkan su ba su da tushe ko asalin da ya wuce garin Ilorin, kuma shi ne tushensu. Sheikh Abdulbasit Abdulfatah ba Bahaushe ba ne, iyaye da kakanninsa duka Yarabawa ne, amma sun fito daga tsatson gidan malamai Ahlus Sunnah, shi yasa ba sa ƙyamatar Hausawa. Daga cikin 'ya'yansa aka samu wanda ya yi gadonsa, shi ne kakan Injiniya wanda ya haifi mahaifinsa, Sheikh Abdulbasit Abdulfatah Oluwatosin, wanda sunan shi ne Injiniya ya ci. Ma'anar Oluwatosin da Yarbanci shi ne "God is worthy to be saved", tunda su a al'adarsu ko da an saka maka sunan yanka, wannan al'ada ce, za a kiranka da sunanka da yarensu ko da ranar da aka haife ka ne. Mahaifin Injiniya Mrs. Abdulgafar Abdulbasit, Babatunde, shi kuma ma'anar Babatunde da yaren Yarbanci shi ne "The Father Return", shi ne kusan manyan 'ya'yan Sheikh Abdulfatah. Yana da yayye maza da ƙanne mata, kusan dukkansu sun yi ilimin zamani da na addini. Matan suna gidajen mazajensu suna aiki, wasu kuma suna kasuwanci, mazan kuma kowanne ya kai mataki mai girma na karatu, kuma suna aikin gwamnati, suna garuruwan da aiki ya ijiye su, duk da wasu har a yanzu suna garin Benuwa da zama da iyalansu. Hajiya Kudirat Olamide ita ce kaɗai matarsa da ta yi masa takaba, sauran matansa guda biyu duk sun riga sa mutuwa, kuma Hajiya Kudirat Abdulgafar kaɗai ta haifa ya tsaya sai da ta binne tara reras a ƙasa suna rasuwa, sannan shine na 10 Allah ya raya mata shi, shi yasa ya samu dukkan gatan duniya da kowane ɗa kan samu a wajen iyayensa. Mrs. Abdulgafar Abdulbasit a London ya haɗo digiri ɗinsa na farko kafin ya zo Usman Dan Fodio University Sokoto ya yi masters digirin ɗinsa, ya zama cadet na EFCC Officers tun wancan lokacin. Ya fara aiki da EFCC a matsayin Assistant Detective Superintendent kafin jajircewarsa aiki ya sa ya samu ƙarin girma zuwa Deputy Chief Detective Superintendent. Mrs. Abdulgafar ya yi gwagwarmaya sosai a aikinsa saboda yana da ilimin matakin kwalin digiri huɗu gare sa a mabambanta. Mrs. Abdulgafar da yaransa ke kiransa Papa, yana da matar aure guda ɗaya, Hajiya Shukura, wacce ta kasance Bahaushiya ce gaba da baya, mazauniyar Kano, kuma haifaffiyar Kano ɗin ce. Sun haɗu ne a Sokoto inda ya je digiri ɗinsa na biyu, ita kuma ta je haɗa digiri ɗinta na farko a kan Economics. An yi soyayya kamar me, tana ganin ɗan mutan Benuwa ta ruɗe, shi ma yana ganin asalin Bakanuwa ya ji duk duniya ba wata sai ita. Kuma da yake ya san family ɗinsa ba su da matsala, sai ya saki jiki. Ta ɓangaren sa ne aka so a samu matsala tunda tun a baya ta ɓangaren ta ne aka so a samu matsala tunda tun a baya mahaifiyarta Hajiya Tafisu mafaɗaciya ce. Sun yi aure lokacin Shukura ta gama karatunta, a Benuwa suka fara zama tare da mahaifiyarsa Hajiya Kudirat. Dalilin haka yasa ita bata ci gaba ba saboda aikin mijinta ba zama waje ɗaya ba ne. Suna zaune lafiya cikin soyayya da ƙaunar juna, ba su da matsalan komai. Matsalar su ma farko shine sai da Hajiya Shukura ta shekara 5 da aure sannan ta haifo ɗanta namiji mai kama da mahaifinsa. Sai ya dai ya ɗauko hasken mahaifiyarsa. Bayan haihuwar Abdulbasit da ya ci sunan kakansa, suna kiransa Oluwatosin, sai da Hajiya Shukura ta shekara 20 ba ta yi ko ɓatan wata ba, har sun fidda rai da ƙara haihuwa. Allah mai kyauta da ƙari ya kawo rabon cikin 'yan biyu, cikin da ya wahalar da ita kamar ba za ta yi rai ba. Aiki aka yi mata a wani asibiti da ke Indiya, sannan aka ciro mata santala-santalan 'ya'yanta guda biyu, waɗanda suka ci suna Kafayatu da Sharifatu. To a yaren su 'yan biyu ana musu laƙabi da Taye da Kehinde, bayan su kuma haka suna da Yoruba name ɗinsu. Injiniya ya je ƙasashen ƙetare da ba za su ƙirgu ba, tunda aiki na yawan fitar da su waje. To ƙarshen wayewa yana da shi, sai dai mata ba sa gabansa. To a cikin danginsa akwai masu son shi amma baya mai da kai. A can family ɗinsu kowa da Tosin yake kiransa, Baba kuma ya ce Oluwatosin, Mama ta ce Baba Tunde saboda surukinta ne. Ƙannensa kuma suna kiransa Brother Tosin. A wajen aiki da mu'amalarsa da mutane kuma Injiniya Abdulbasit ne. Yana da kyakkyawan shaida wajen mutane da waɗanda suka san shi da ma waɗanda ba su san shi ba. Injiniya mata ba sa gabansa. Sisters ɗinsa kuwa in ka ji suna brothers Tosin kaza kaza.
Ya riga ya nuna musu bayan yaya shi ɗin ɗan uwansu ne da ba su da kamar shi. Abdulbasit Abdulgafar Olawatun dogon namiji ne ingarma. Matarsa Tauhidat da ya aura ta rasu, ɗiyar yayan Fafa ne, Abdulwasiu. Hajiya Kudirat ta matsa sai da aka yi auren. Asali ita ke son shi, tana zuwa hutun gidan na Abuja kamar su ƙyabce. Bayan an yi shagalin bikinsu, daga nan suka wuce Edo, gidansa da ke can. Duka sati 3 ne yana wajen aiki ta kunna gas ya tashi da ita, duka gidan ya ƙone. Ko tsinke ba a fitar ba, gawarta ma duk ta ƙone sai ƙashi. Ba zai ce bai shiga damuwa ba, tunda Tauhida na son shi, shi kuma mutum ne da ya san darajar ɗan adam barin ma mace. Lokacin da ya je ma Mama da Papa maganar Fa'iza, duka fatan alkhairi suka yi masa, suna jin daɗin tosin zai ƙara wani auren. Gidan Fafa ɗan ƙariri ne, yana nan a Gwarinpa. Shi ma kuma Injiniya yana da ɗan ƙaririn gida a Apo da ke garin Abuja. Sannan yana da wani Edo bayan gobara ya ɓata wancan sai da ya siyi wani. Na ɗauka yarana za su yi rigima ko kuma za su raunana kamar yadda na zata a farko. Sai dai kuma alhamdulillah, da suka ji ba zan dawo ba su yi rigima ba. Ni dai bani da matsalan komai a rayuwata, ko da yaushe muna maƙale a waya ni da Injiniya. Mun ƙara wata irin shaƙuwa kamar mun shekara da haɗuwa. Tunda ya ce kada na sake yin wani abu, ban ƙara yi ba. Iyaka dai na in taya Gwaggo dafa zoɓo, tunda ita na bar ma sana'an tun tafiya ta Kaduna. Aikin dambun nama su Jummala na barwa, ko an kawo sai dai a ce a kai musu, hatta da haɗin turarurruka. Mun yi magana da shi na kayan lefe, ya ce in ya dawo kuɗin kawai zai bani na siya abin da nake so. Labarin aurena da Injiniya har ya kai kunnen Hajiyar Dala. Ba kira ta yi ba, har Karofi ta zo ta same mu ni da Gwaggo tana ta ƙananan maganganu. Tun suna ɗaki ita da Gwaggo, da ta fito za ta tafi ina falo ina yanken kumba. Ta kalle ni sama da ƙasa kafin ta ce, "Yanzu ke Fa'iza kika ƙi ɗan uwanki saboda Bayarabe ko?" Maganar ta min ciwo, sai dai ban tanka ba, kuma kaina na ƙasa ban ɗago ba. Sai ta taɓe baki kafin ta ce, "Ko da yake an ce yana da kuɗi masu gidan rana, ba za a damu da yaransa ba, amma wannan abin kan ba tsari ba tsari. Ki ƙi Bahaushe ɗan uwanki ki auri Bayarabe." Gwaggo ta ce, "Sunan dai suna musulmi ne duka." Da haka muka ƙyale ta. Ba iya ni kaɗai ba, hatta Abba Injiniya ya faɗa masa da zarar ya dawo zan tare. Sai Abba ya kira ni a waya akan na zo yana son magana da ni. Dama kuma ina son zuwa. Sai ma da na samu Anta Nasara ne suka dawo, sun yi tafiya zuwa ƙasar Ghana inda dangin mijinta suke, wajen watan su 3, duk da bata nan aka yi auren, da yake kuma na taya ta gyara gida da sauransu. Ita ma ta ji abin da ya faru ta min murna. Injiniya na da saura kwana 10 ya dawo. Abba ya turo direba ya ɗauke ni zuwa Kaduna. Ina zuwa Ammi daman jira na turarukan wuta da humra da kwalacca, ta ce ni zan yi ma kaina. Dirka da halawa kuma ta ce na haɗa ruwan yin sa, akwai wacce za ta zo ta min har gida. Abba kuma mun zauna da shi kan maganar kayan ɗaki. Na ce Injiniya bai min magana ba, sai ya ce na tuntuɓe sa saboda a je a jera min komai a mahallinsa yadda ya dace. Kuɗin kayan lefe 500K da fara tura min. Tun yana can ni da Amma muka je Kano muka yo siyayya. Kaya ba ni da kaya ba. Akwati na biyar ta siya min. Muka siyi kayan da zan fita tarewa da shi da duk abin da buƙata. Washe gari muka je gidan Yaya Asiya muka gaishe ta. Ta ga kayan tana ta saka.